Kakka mayar.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المنتجبين. السلام عليكم ورحمة الله. Dama abin da aka ce zan yi magana a kai shine hadafin wannan harka ɗin, abin da aka ce da Turanci Aims and Objectives of the Islamic Movement. So shine abin da zan yi magana a kai. Kuma zan fara ne da cewa abin takaici, ya kamata a ce abin da ya sa ya zama wannan maudu'in an bashi da safen nan shine kawai maudu'in da za a yi, don yana da faɗi ne sosai. Don na so ne in ɗauko daga tushe ma halittarmu, kafin ma mu gane menene hadafin wannan tafiya ɗin, wannan kiran da malam ya yi zuwa gare mu, sai mun san ma me ya kawo mu duniyan nan, sannan mu san cewa menene natijan yin gwagwarmaya ɗin a tafarkin Allah, wanda shine abu na cewa daga ƙarshe za mu koma zuwa ga Allah, kuma Allah zai tambaye mu zaman mu da muka yi a duniyan nan. So abun yana da faɗi sosai. Da a ce da lokaci ne, ya kamata a ce an samu maudu'ai ne daban-daban, kamar a wasu mu'tamarori da suka wuce, da yake wannan karon akwai maudu'ai ne masu muhimmanci sosai da kuma ake son a magana a kai. Banda haka, a wasu mu'tamarorin da suka wuce an yi magana akan hadafin harka daban, an yi batun hadafin zuwa mu ma duniya daban, sannan aka yi batun ranar lahira, makoman mu lahira, aka yi batun wannan magana daban. So wannan magana na ya kamata a ce ya zama ya ƙunshi duk waɗannan abubuwa ɗin. Shi yasa aka ce to wato zai zama shine kawai abin da za a yi da safe. To abin takaici, wayannan azzaluman sun hargitsa mana taro. Sannan suka sa ya zama cewa yanzu ko da muke zuwa yanzu mutane na zuwa. Tun ɗazu muke ta cewa an shirya, ni tun 9:30 a shirye nake. Ana ta cewa ba shirya ba, ba shirya ba, dan sun riga sun yamutsa komai. Banda hakan nan, da a ce duk muna nan, mafi yawan waɗanda suka je suna nan a wannan masaukin ne, da kawai za a tashi ne a shirya kawai a tafi wajen wa'azi. Amma alhamdulillah, tun da dai suna son su hana ne kuma bai yiwu su iya hanawa ɗin ba, tunda gashi dai ana yi ko ba daɗi. Ga wasu mutane suna cikin rana, mutane da yawa ma suna cikin rana. Amma dai abin da ke da muhimmanci, kamar yadda nake faɗi jiya, shine mu nasarar mu shine mu dage akan abin da muke yi, su kuma su yi duk abin da za su yi. Dama ba za su yi komai ba sai abin da kakanninsu Fir'auna da su Hamana da su wayannan miyagun wanda yanzu suna nan suna shan azaba, shine abin da su za su yi. Mu kuma sai mu dage mu yi abin da zai sa mu samu kyakkyawan makoma a lahira. Don haka abin da ke da muhimmanci shine ya zama cewa duk da wannan matsalolin da muka samu, ya zama ba su iya hanawa ba, mun iya yi dai, ba shi kenan ba, ko ba daɗi mun dai yi.
Malam Muhammad, da Allah ya
Zan fara da cewa tun farko, a taƙaice yanzu komai da zan faɗa zan yi ƙoƙarin yi abin da Bature ke ce ma summary, in yi shi a taƙaice, kuma zan yi ƙoƙarin in yi magana akan duk wayannan abubuwan da na faɗa. Na farko dai, Allah Ta'ala ya kawo mu duniyar ne don mu bauta mishi, kuma ya gaya mana wannan a wurare da dama a cikin Alkur'ani. Akwai inda Allah Ta'ala ke cewa, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Yace ban halicci mutum da aljan ba face dan su bauta mu. Kuma an yi bayanin bautan nan yana nufin gaba ɗayan rayuwarmu ne, ba wai yana nufin sallah ne da azumi kawai ba, yana nufin gaba ɗaya abin da za ka yi. Za ka ci abinci ne, za ka yi tafiya ne, za ka shiga bayi ne, za ka sa tufafi ne, za ka yi magana ne, komai za ka yi ya zama ka yi yadda Allah Ta'ala ya ce, ba za ka yi saɓanin abin da Allah Ta'ala ya ce ba. Kuma za ka gane cewa kai ɗin nan kayan Allah ne, sai yadda Allah ya ga dama zai yi da kai. Shine ma'anan wannan bautan. Sannan kuma Allah Ta'ala ya ba mu labari a cikin Alkur'ani cewa kafin ma ashe a ba mu wannan aiki na bautan Allah, mun zaɓa ne. To don kada in yi mantuwa, na rubuta wasu ayoyi don kada garin karantawa in zo in manta in faɗi wani abu daban. So cikin ayoyin da na karanta, na san ayan da kuka sha ji ne ma, kowa nan ma ana faɗi zai ma iya kai ƙarshen shi don ya riga ya sani.
Amma dan in tunatar da mu, Allah Ta'ala ya nuna mana cewa wannan bautan da ya kawo mu duniya domin shi, mu muka zaɓa. Dan a inda yake cewa, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Suratul Araf, aya 172 zuwa 178 nake ji. To Allah Ta'ala ke cewa, wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Allah Ta'ala ya ce, an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an haza ghafilin aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qabl wa kunna zurriyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun wa kadhalika nufassilu al-ayati wa la'allahum yarji'un. To Allah Ta'ala ya ce, ka tuna da lokacin da ko kuma yayin da muka ɗauki alkawari daga zuriyan Annabi Adam gaba ɗaya, daga wajen Adam da kuma zuriyan shi gaba ɗaya, duk wanda za su fito daga gare shi, muka meshe su shaida akan kawukansu, muka ce alastu bi rabbikum, muka ce ba mu ne, ba ni ne Ubangijinku ba? Suka ce eh. Don abin da ya sa ban kawo wannan ba, amma dai abin da ya sa Allah Ta'ala ya fara kiransu ya shaidantar da su, to kafin ya fara turo su duniyan nan ne, lokacin da kamar yadda nake cewa bautan nan mu muka zaɓa da kanmu. Don Allah ya gaya mana a cikin Suratul Ahzab wajen ayoyin ƙarshe yake cewa ya bijiro da amana ga sammai da ƙasa ga duwatsu, ya ce wa zai ɗauka? Duk suka ce ya Allah. Wato sammai da ƙasa da duwatsun nan yana nufin halittu gaba ɗaya, kawai an ambaci wa'annan ne, amma da wanda muka sani, halitta da muka sani da wanda ba mu sani ba, halittun Allah da yawa ba mu san su ba, amma wanda ma muka sani da wanda ba mu sani ba, shi yasa aka ce da sammai da ƙasa da duwatsu gaba ɗayan halitta. Ya ce ga amana za ku ɗauka, duka suka ce ba za mu iya ba. Suka ce Allah ka yi mana sauƙi, don ya musu bayani menene amana ɗin. Amana ɗin shine cewa zai ya ba su zaɓi, ya ce ya yi musu halitta, ya sanya musu yadda zai zama cewa kawai abin da ya ce su yi za su riƙa yi, ba za su iya ma ko tunanin saba ma Allah ba za su yi ba. Ko kuma ya yi musu yadda suna da zaɓi, ko su bi Allah ko kar su bi Allah, wato ya ba su zaɓi, amma shi ya umurce su ci da su bi shi ne. Idan sun bi shi to zai musu sakayya da kyakkyawan rayuwa. Ya musu bayani wannan kyakkyawan rayuwa zai ba su mulki dawwamamme, duk wanda ya shiga a ciki zai zama sarki ne da sarauniya. Sannan kuma duk abin da suka yi so ya faru shine kawai zai faru, sannan kuma za su dawwama a wannan wajen. Ai ka yi musu bayanin daɗin aljanna da irin mulki da komai irin abin kawai sai duk sauran. Amma ya kuma a lokaci guda ya ce musu, amma fa wanda bai riƙe wannan amana ba akwai kuma azaba, azaban kuma irin wanda ido bai taɓa gani irin shi ba, kunnen mai ji bai taɓa ji ba, zuciyar mai sawwalawa bai taɓa sawwalawa ba. Wai ai da sauran halittu suka ji wannan suka ce, ya Allah, mu dai gaskiya aljannan nan da ka ba da labari akwai daɗi, amma muna jin tsoro wani kada mu zo a ba mu zaɓi mu kasa zaɓen abin da shine kake so. Mu dai kawai ka ɗora mu akan hanya madaidaiciya, ya zama ko tunanin saba maka ma ba za mu iya yi ba. Sai Allah Ta'ala ya ba su, sai mutum ya ce shi zai iya. Haka Allah Ta'ala ya ba mu labari. Da sai da mutum ya ce zai iya, sannan Allah ya bashi wannan abin da ya ce bai kawo mu duniya, bai halicci mutum da aljan ba face don su bauta mishi. Shi yasa a wannan taron da yanzu Allah ke ba mu labari yanzu a cikin Suratul Araf, ya ce kun tuna cewa ga alkawarin da muka yi da ku, idan kun je duniya wane ne ubangijinku, wane ne zai ce ku yi ku yi, wa zai ce ku bari ku bari, wa zai ba ku dokoki? Duk muka ce kai ne, shine bala, muka ce kai ne Allah. Sai ce to abin da ya sa na meshe ku shaida yau, don kada ku zo ranar kiyama ku ce mun kun manta ba ku san wannan ba, ko ba kuma san ya faru ba. Shi yasa yanzu na suke sake mai ce ku shaida akan kanku ce kun tuna da wancan taron da na ba ku, na ba dukkan halittu zaɓi, duk suka ce ba za su iya ba, ko kuka ce za ku iya. To kun tuna? Muka ce mun tuna, bala, mun yarda cewa kai ne ubangijinmu.
Sai Allah Ta'ala ya ce to shikenan. To a daga nan ne sai aka ce to a fara tura mutane duniya. Ko da yake kafin a tura mutane duniya, kun san abin da ya faru na an ajiye babanmu Adam da aka hura mishi rai, an ajiye shi. Abin da ya faru ba duk wannan ba zan kawo ba, dan duk mun sani, kuma dai ba dai ma lokaci. Na ce wato an ajiye su aljanna ba a matsayin ba su zauna ba ne, tunda dama an ce za a kawo su ne duniya don su yi wani aiki. Wanda ya ci wannan jarabawa da shi ne zai shiga aljanna, wanda bai ci ba, dama tun farko ba a ce musu za a halicce su a bar su a aljanna ba. An ajiye su aljanna ne a matsayin madakata, abin da Bature ke ce ma reception. Kamar misali ko university ka je, kamar ka je makaranta ko ka je ma'aikata ko ka je hotel, akwai abin da ake ce ma reception. Kana shiga nan zaka fara zama, sannan ka ce ga irin ɗakin da kake so, sannan a kai ka ɗakin da kake so. Ko in makaranta ne kana son ka nemi a ɗauke ka a makarantar, akwai inda zai zama cewa nan ne inda kake zuwa, sai ka nemi form ka cike, ka yi duk abin da ake yi. To an ajiye su ne a aljanna a matsayin reception, wato su zauna na wani lokaci kafin a turo su wannan duniya din su zo su yi aikin da domin shi aka halice su. Amma sai abin da ya faru, mun san abin da ya faru na cewa Iblis, tunda dai an daga farkon halittansu an ce ya yi ma Annabi Adam sujada, ya ƙi yin sujada don yana jin haushi, don shi ya daɗe yana bautan Allah, ya yi shekara dubbai shi yana bautan Allah. Sai ya ga cewa to ya za a yi, shi ya daɗe yana bautan Allah, sannan wani a zuwa halicce shi da baya, wato a cewa shi ne shugaban shi, har ma ya yi mishi sujada. Shi kuma abin da an, kamar yadda malamai suke bayani, ya ji haushin martaban da Allah ya ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi. Don tun a lokacin kafin ma a halicci Annabi Adam, ko Annabi Adam da aka halicce shi da na Hauwa suna cikin aljanna, suna tafiya, sun ga ko ina, kowane ƙofa aljanna za a ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sun ga Muhammadu Rasulullah ko ina da ko ina, har suna cewa Allah, an halicci wani kafin su ne? Allah Ta'ala ya ce a wannan ɗanka ne, zai zo daga baya ne, shine shugaban halittu. Don haka shi Iblis ya san cewa ga wani wanda shine zai zama shugaban halitta gaba ɗaya, kuma shine masoyin Allah na farko, kuma domin shi ne Allah zai yi kowa da komi, shine manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Shi yasa ya ji haushi, ya ce kai, duk ibada nan da ya yi. Don haka shi Iblis ya ji haushin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi, shi yasa ya ƙi yin sujada. Kuma tun lokacin da aka tsine mishi, wato lokacin da Allah Ta'ala ya kore shi daga rahaman shi, tun lokacin ya riga ya yi alkawarin cewa sai ya batar da mu daga kan hanya. Ya ce ya yi alkawari cewa Allah zai tabbatar cewa zai tabbatar wa Allah cewa Allah ya yi kuskure, wai ya billah, da ya ɗaukaka wa'annan mutane a kan shi. Don haka yanzu aikin da yake yi kenan. Kuma ya roki Allah, Allah ya jinkirta rayuwan shi zuwa lokacin da za a tada mutane. Sai Allah Ta'ala ya ce zai jinkirta rayuwan shi zuwa wani lokaci wanda Allah ya bar ma kan shi sani, amma ba wai lokacin da shi yake so, wai sai lokacin da aka tada mutane ba. Amma dama Allah Ta'ala yana son ya kawo, kun ga yana nufin cewa ko da ma a ce Iblis bai ma Allah tawaye ba, ko da Iblis bai yi alkawarin cewa zai batar da mutane ba, dama an kawo mutane ne don a jaraba su, ko ba haka nan ba? Kun ga wato yanzu da Iblis ya yi alkawarin cewa sai ya batar da mu daga kan hanya, mun samu ƙarin matsala ne, mun samu ƙarin, wato aikin da aka kawo mu duniya ya ƙara mana wahala ne. Amma ba wai dama in babu Iblis yana nufin da duk kowa zai shiga aljanna ba. A'a, wannan irada wanda Allah ya tambayi halittu, ya ce ya ba su idan sun ci shine za su je aljanna, ko kuma a yi musu halitta irin yadda ya ma rana da ma duniyan nan da muke ciki. Yana wannan duniyan da muke ciki dunkulalle na abu haka, yana tafiya a cikin iska, Allah ke riƙe da shi, kuma yana tafiya yadda Allah Ta'ala ya tsara mishi, ba zai taɓa sabawa ba. Da a ce irinmu ne, da tuni ma wata rana zai girgiza kawai duk ya watsar da kowa. Amma da yake su halittu ne da suka Allah ya ɗora su akan abin da yake so, kuma suna yi, ba ma ko su tunanin su saba ma Allah, kamar rana, wata da sauransu, mala'iku su ba su saba ma Allah, ba ma su tunanin su saba ma Allah. To don haka ko da yayi, to wannan irada din shine abin da aka kawo mu dan mu danne son zuciyarmu ya bi abin da Allah Ta'ala ke so. Irada shine son abin da zuciyarka ke so. Allah ya baka dama, in ya ce ka In ya ce ka zama mai gaskiya, ba zai sa ka dole ka zama mai gaskiya ba. Ba zai sa ka dole duk lokacin da kake son ka yi ƙarya sai ya murɗa bakinka ya faɗi gaskiya ba. A'a, ya baka zaɓi. In ka ga dama ka yi gaskiya, in ka ga dama ka yi ƙarya. Amma ya nuna mana cewa gaskiyar nan zai kai ka ga fushin Allah da kuma azabar Allah. Ƙaryar nan shine zai kai ka ga nasara da kuma samun yardan Allah. Kun ga ya ba mu zaɓi kenan. Don haka duk wanda ya amfani da wannan zaɓi ɗin, ya zaɓi abin da shine ya fi abin da Allah ke so, shine wanda ya ci jarabawan da aka kawo mu duniyan domin shi. Don haka kun ga, amma da Iblis ya ma Allah tawaye, ya kuma alƙawari cewa sai ya batar da mu daga kan hanya. Me yasa yayi haka nan? Dan yana jin haushi martaban da Allah ya ba mutum da kuma darajar da Allah ya ba mutum, cewa shi yana ganin shi ya fi cancanta a bashi wannan darajar. So kaga ba ƙaramin wawa ne da kuma taɓaɓɓe shine zai yarda ya bi Iblis, alhali shi fa yi ne dan yana jin haushin irin darajar da Allah ya maka, yana so ya raba ka da wannan darajar. Dan duk wanda ya rasa wannan darajar, ya ƙi bin Allah, ya bi son ran shi, daga ƙarshe ya ƙarata a cikin jahannama, to sai ya yi burin gara shi alade ne, sai ya yi burin gara shi kare ne, sai ya yi burin gara kaskantacce ne. Dalili, dan duk wayannan za su fi shi daraja a wajen Allah. Kun gani? Don haka zai, wato yanzu da muka zo duniya ne sai zama mun zo da wannan matsala din, ga mu da irada dama, sai mun yaƙe shi. In su za ka bi Allah, zai ta ce maka kai wani abu ne daban, sai ka yaƙe shi. Sannan kuma ga abokin gaba na waje wanda shi kuma yana ratsa mu, yana ratsa jikinmu ya fita, ba mu ma san ya ratsa ba, don irin halittar da aka yi musu da shi da 'ya'yan shi, aljanni kenan, za su ratsa maka jiki ma su wuce, kai baka ma san sun ratsa ba. Kamar yadda Allah Ta'ala ke cewa suna gani, yana ganin mu da shi da kabilan shi ta inda mu ba mu ganin su. Kun ga ashe kenan aikin mu ya ƙara wahala ko? Kamar yadda nakan ba da misali, na ce kamar yanzu idan a ce duk nan mun iya iyo ne, na ba ku misali da iyo, wanda ya iya iyo zai gane me nake cewa. Amma na san da yawa ba kila ba an iya ba ne, amma wanda ya iya iyo zai gane cewa idan akwai ruwa mai gudana, to inda ruwan yake gudana, in za ka yi iyo ta nan, to ka fi tafiya cikin sauƙi. Amma idan za ka iyo kamar ruwa na tafiya haka, kai kuma za ka yi iyo ta haka. Iyo, kun gane irin yawwa. So idan za ka yi opposite, to za ka fi shan wahala, because za ka keta ruwan ne, ruwan na haka, kai kuma kana haka. To amma misalin da kila duk za mu gane ko baka iya iyo ba, yanzu kun ga wannan kofan gashi nan, ba shi yana da girma bane. Yanzu a ce mutanen da kawai ke waje ne duk suna son su shigo, mu ma kuma duk muna son mu fita a lokaci guda, kusan ba ƙaramin wahala za a sha ba. To kaga da a ce duk waje za a yi, to kawai smooth, nan da nan kawai za a fita. Amma in su za su shigo, mu za mu fita, to abin da ya ƙara mana wahala kenan. Mu muna son, an kawo mu nan don mu bi Allah, sannan mu danne son zuciyar nan da Allah ya bamu, ya bi abin da Allah ke so. A lokaci guda akwai wani mugun bawa wanda shi yana jin haushin natijar da za mu samu idan muka bi Allah, shi kuma yana ƙoƙarin ya hana mu, kuma shi ɗin ba mu gani. Kun san da muna ganin shi, muna ganin shi za mu kaba, ai za ya ci duka, ko ba haka ba? Da a ce muna ganin shi, da kuma za mu iya dukan shi ma. Kilin ma ka same shi, ka nemi ka kai mishi duka ma, hannunka zai lutse ne a cikin jikin shi ma. Da haka ba ma za ka iya kai mishi dukan ba. Amma da a ce muna ganin shi, wai aiko da ya sha shida ko zagi ma, ko da ba mu iya mishi wani abu ba, kuma da ba za a bi shi ba, dan Allah ya munana mishi halitta bayan abin da ya aikata. Kun lura? Amma ba mu ganin shi, kuma yakan zo mana kamar sai mu ɗauka ma zuciyarmu ne ke magana da mu, alhali shi yake magana. Ba ka iya bambanta tsakanin ma zuciyanka da me zuciyanka ke gaya maka da abin da shi yake cewa ka yi. To kaga aikin ya fi wahala. To wannan kenan. So kun ga yanzu ina yi ƙoƙarin yi bayani ne a taƙaice me ya kawo mu duniya, sannan kuma idan muka bi abin da ya kawo mu duniya yadda Allah ya ce, menene makomin mu? Aljanna. Idan muka kifa, wuta. Kuma aljannan nan idan mutum ya shiga ba zai taɓa mutuwa ba, sannan kuma akwai jin daɗi wanda ido bai taɓa gani ba, kunnen mai ji bai taɓa ji ba, zuciyar mai sawwala daɗi bai taɓa sawwalawa ba. To kuma a akasin wannan kuma a cikin wuta akwai azaba irin wanda kunnen mai ji bai taɓa ji ba, idon mai gani bai taɓa gani ba, zuciyar mai sawwalawa bai taɓa sawwalawa ba. Kuma Bugu da ƙari kuma har abada. In ka shiga har abada, ba ranar ƙarewa. Tunda ko a duniyan nan kana shan wahala, ai idan ka san ran da zai ƙare da sauƙi, amma a ce kana shan wahala baka san ran da zai ƙare ba, to ya fi wahala. To sannan ka shiga ba ma wanda zai ji tausayin ka, gara ma a duniya in kana shan wahala, ko ni yadda kake da makiya za ka samu wani ya ji tausayin ka. To amma a can ba wanda zai ji tausayin ka. Ko Allah ya sanya wa'anda ko mala'ikun da ba su jin tausayin kowa, kuma suna da kaushi, kuma ba sa saba ma Allah abin da Allah ya umurce su. To kaga kenan ya wato wannan shine to wannan shi ya kawo mu duniyan nan yanzu da muka zo duniyan nan. Ko da yake kafin bayan abin da Iblis ya yi, kuma Allah har ya yaudari iyayenmu Annabi Adam da Nana Hauwa, suka zo suka ci 'ya'yan itatuwa da Allah ta'ala ya ce kar su ci. Aka kawo su nan doron ƙasa bayan sun roki Allah gafara, dan su suna cin wannan 'ya'yan itatuwan suka gano kuskurensu, dan suna ci suka ga ni'imomin da ke tare da su na tufafi da menene na aljanna ya rabu da su. Suka ga, sannan suka tuna da cewa a'a, ai Allah ya ce kada mu ci wannan abu. Ashe wannan mutumin ashe mugu ne da ya zo ya ce mana abin kirki ne mu ci. Su sun manta ne. Don haka nan da nan suka gano, kafin ma Allah ya yi magana ya ce musu kome, suka shiga roƙon Allah gafara, suna ta kuka dan sun gano cewa sun zalunci kawo kansu. To amma shi Iblis abin da ya sa kun ga sai Allah ya yafe musu su. Amma shi Iblis har yau, in ko da yau zaka gan shi yana nan akan bakan shi, shi bai tuba ba. Shi yana ganin daidai ne, yana ganin kuma Allah bai mishi adalci ba, yana ganin bai kamata, shi yana tuhuman Allah ne, shi yasa Allah bai yafe mishi ba. Da sai mutum ya ce, a to me yasa shi an yafe musu, an yafe ma annabi Adam da Nana Hawwa, amma shi ba yafe? Shi yana nan har yanzu akan bakan shi. Dogon bayani, akwai bayanan wasu annaba daban-daban da suka taɓa neman su neman mishi gafara, kuma ya nuna taurin kai, wai shi Allah ma ya roƙe shi gafara. Da haka wannan ba zan kawo duk wannan dan zai sa ba zan samu lokacin maganar da nake so. So nan da Allah ya da aka da yanzu an zo da mu nan, kuma Allah cikin ni'imansa, kun ga yanzu duk abubuwan da na ce muku ya faru kafin mu zo nan, ai ba cikin ku wanda ya iya tunawa, ko akwai wanda zai tuna? To Allah shi mai rahama ne, tunda shi ya halice mu, ya san ko mu ne su wane ne, ya san mu masu mantuwa, ya san baya da za a yi mu tuna da waɗannan abubuwan da suka faru. Shi yasa sai Allah ta'ala ya tun a lokacin da ya ce su zo doron ƙasa, Annabi Adam da Nana Hauwa, sai ya ce musu daga lokaci zuwa lokaci zan tura muku saƙo. Daga lokaci zuwa lokaci duk wanda ya bi saƙon nan to ba razana gare shi, ba baƙin ciki, kuma gidan nan da kuka bari za ku dawo ciki. Amma wanda in duk lokacin da saƙo na ya zo, su wa'anda suka kafirce ma saƙon, su wa'annan su ne ma'abota wuta, kuma a ciki za su dawwama. Kun gani? Don haka tun a lokacin aka riga aka faɗi haka, kuma Allah da mai tausayi mai rahama, daga lokaci zuwa lokaci sai ya ta aikowa da annabi bayan annabi, manzo bayan manzo, don su zo su tuna mana da wannan alkawarin da muka ɗauka, da kuma cewa Allah ne Ubangijinmu, kuma an kawo mu nan ne don mu bauta wa Allah. To har aka tun daga lokacin har zuwa manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, wanda shine manzo na ƙarshe, daga shi ba wani annabin da zai zo. Amma bayan shi kuma, shi manzon Allah kafin ya bar duniya ya yi mana wasiya da cewa akwai shugabanni 12 da za su zo, kowanne bayan kowanne, in wannan ya tafi wannan zai zo, in wannan ya tafi wannan. Na ƙarshen su shine Imam Mahdi. Shi Imam Mahdi duk al'ummar musulmi na duniya sun yarda cewa akwai Imam Mahdi. Za ku ji tun muna ƙananan yara ma za ka ji ana cewa Imam Mahdi mai dogon zamani. Sai a ce abubuwa dai game da Mahdi wanda ya nuna cewa mutane sun san akwai Mahdi. A kan sauran limamai ɗin ne wasu an bambanta, wani ya ce guda ya yarda da guda kaza, guda kaza kuma yana shakka ko wani abu. Amma aƙalla na ƙarshe wanda kuma mu yanzu a lokacin shi muke, kowa ya yarda cewa akwai shi. Dalili dan ai kun gani tun zuwan manzon Allah sallallahu alaihi duniyan nan har zuwa yanzu lokacin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi, dan ba annabin da zai ƙara zuwa. To amma kaga ko kai ne yanzu akan hanya aka tambaye ka cewa ya kamata za ka yi tunanin cewa a'a, in ka ga irin hargitsin da ke faruwa cikin musulmi na cewa ga Alkur'ani da Allah ta'ala ya bar mana, alhamdulillah Allah ta'ala ya kare shi, Yadda aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi a lokacin shi, haka yake har yanzu, ba abin da zai canza a ciki. To yanzu inda za a tambaye mu, kun ga, amma akwai Alkur'ani, amma sannan kuma muna jin fassarori daban-daban na Alkur'ani. Don mun ka ce akwai Alkur'ani, akwai kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Amma wani hadisi ne na gaskiya, wanne ne ba na gaskiya? To nan wajen sai ka yi amfani da hankalinka. Duk wani hadisin da kaga ya saba ma abin da manzon Allah sallallahu alaihi, abin da Alkur'ani kai ya faɗa, ka san ba yadda za a yi manzon Allah ya zo da Alkur'ani, Alkur'ani da Allah ya kare har yanzu yana nan daren, ba wanda ya canza shi, sannan kuma ya zo manzo Allah ya faɗi abu ya warware abin da ke cikin Alkur'ani. So duk wani abin da aka faɗa ya warware na Qur'ani, ka san ba haka nan ba ne, ba manzo Allah ne sallallahu alaihi ya faɗa ba. Kuma tun yana duniya na ana mishi ƙarya. Har ma akwai hadisi wanda na san da yawan ku za ku san shi, wanda ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya mun ƙarya, tun fa lokacin shi ya ce duk wanda ya mun ƙarya to ya nemi matsugunan shi a cikin jahannama, a cikin wuta. Which means cewa tun yana nan ana zuwa ce manzo Allah ya ce, alhali ƙarya ne, bai ce ba. Manzo Allah bai faɗa ba a ce ya faɗa, bai yi ba a ce ya yi. Shi yasa ma zaka ji wasu hadisai da dama wanda kawai kana ji zaka ji abin ya buga maka kai, ka ji kai ya za a yi a ce manzo Allah ya yi wannan. Wasu kafirai da suke zagi manzo Allah, wai ya zubi, a yanzu suna amfani da irin wannan hadisan ne, sai a faɗi wasu miyagun abubuwa a ce wanda ko da wani dattijo mutumin kirki ba zai yi ba, sai a ce manzon Allah ne ya yi, kuma sai a ce hadisi ne. To kun ga ake in haka nan ne, abin da yasa na kawo wannan, kun ga kenan abin da zai sa ka fahimci cewa ashe bayan tafiyar manzon Allah dole ne matuƙar akwai duniyar ne ya zama akwai wanda manzon Allah ya ce mu bi, wanda shi zai fassara mana Alkur'ani. Shi kuma wannan ba zai fassara da son ran shi ba, zai faɗi abin da manzon Allah inda yana nan shine abin da zai gaya mana. To shine hikiman sa wa'annan limamai 12 ɗin. Kowannensu bai taɓa kawo wani sabon abu ba, yakan kawo abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya faɗa ne, sai dai ya zama mutane sun manta, shi kuma da ya zo ya faɗa. In fassara Alkur'ani zai ce ga abin da ake nufi. Ba yadda za a yi zama wato da same abin ayan Alkur'ani guda ɗaya, wani ya ce sama ne, wani ya ce ƙasa, wani ya ce dama, wani ya ce hagu, wani ya ce birgima ne, wani ya ce tsallen kwaɗo ne. Yana yiwuwa? Kuma kowanne yana karo da juna. Kun ga ba zai yiwu ba. Dole ana buƙatan wanda shine za a iya cewa shine lalle shi yake kan gaskiya, kuma ya shi zai fassara mana Alkur'ani yadda inda manzo Allah na cikin mu a yanzu abin da zai gaya mana kenan. Sai dai zai fassara shi ne bisa zamanin mu. Tunda yanzu ko inda in an ce to menene hukuncin mota, misali tafiya a mota, idan ana tafiya ana yin kasaru, ana rage rako'in da ake yi na sallah. To yanzu tunda yanzu ana tafiya cikin sauƙi, ba kamar da na raƙumi da abun nan ba, to yanzu dole ne sai an yi kasaru misali. To ga shi kenan akwai buƙatan ya zama cewa kowane zamani akwai wanda zai fassara mana ya Alkur'ani yake don ya dace da wannan zamani. A da ba jirgin sama, ba irin waɗannan abubuwa ɗin. Kaga dole wasu sababbin abubuwan da ke fitowa, dole a samu wanda zai fassara mana Alkur'ani yanzu ya dace da lokacinmu. Otherwise mutum zai zama yana raye a wancan tun wannan lokacin, wani abun ya ce haramun ne alhali ba haramun ba ne, wani ya ce halal ne alhali haramun ne. Shine hikiman sanya wa'annan. To don haka mu yanzu sai muka samu kanmu yanzu muna nan doron ƙasa, ko muna wata ƙasa. Ina gaya muku ne abun asalin wannan kira ɗin na malam. Muna wata ƙasa da ake ce ma Najeriya. Wannan sunan ma inda addini zai tabbata ne, ba yadda za mu ajiye wannan suna, dan sunan ma na wulakanci ne. Turawa suka zo suka sa sunan, kuma na wulakanci ne, yana nufin wawaye, dolaye, sakarkaru. To kai za ka yarda a kira ka Najeriya? Ni na jin kyaman in ce a ce mana Najeriya. Dalili dan tushen sunan sun bayar ne na wulakanci, wulakanta mu. Da haka inda addini zai tabbata, kun san ba za mu ce ma kanmu Najeriya ba, sai dai mu nemi suna mai kyau mu ce ma kanmu, ko mu koma sunan da Shehu Usman Dan Fodiyo tun farko lokacin shi ake faɗi, amma ba za mu ce ma kanmu ba kenan. Amma wannan misali ne kawai na bayar. Kun gani, sai muka samu kanmu a wani waje wai ana ce ma wajen Najeriya. Shi yasa ni ko a rubutu ma na rubuta wani lokaci zan sa shi inverted comma, Najeriya din sai mishi haka. Su suka ce Najeriya, ni ban yadda cewa Najeriya ne ba. Kun gani? So Sai muka samu kanmu a wani waje ana ce ma wajen Najeriya. Suka ce wai su suke ba kansu doka, su suke faɗin me za a yi, menene ba za a yi ba. Kuma in fact sun ma ce a littafinsu, a wannan littafin da dokokin da suka ba kansu, suka ce duk wata doka da ya saba ma wannan dokan banza ne, wofi. Alhali sun zo ne su Turawan mulkin mallaka sun zo sun tarar da daula ne wanda Shehu Usman Dan Fodiyo ya kafa a nan. Sun zo sun tarar ana aiki da Alkur'ani, ko da yake mutane sun fara kaucewa daga kan hanya, sun fara zalunci da sunan musulunci, sun dawo da duk abubuwan da Shehu ya zo ya faɗa da sun dawo da shi. Sun dawo da irin sarautun gargajiya na da, da zalunci na da, da komai sun dawo da shi. Amma akalla suna cewa suna aiki da Alkur'ani, kuma tutan ƙasan la ilaha illallah ne, Muhammadu Rasulullah. Amma da Turawa suka zo, bayan sun karkashe mutane, sun zubar da gawawwaki waɗanda suka ƙi su bi su, sun zubar da gawawwaki, sun yi dalan gawawwakin bayin Allah wanda suka ce ba su yarda ba, tun daga nan har zuwa duk ƙasashen nan, musamman irin na Nijar, ina da labarin na Nijar da wasu wurare. Akwai ma makabarta da aka ce makabartan shuhada ne na lokacin, daidai lokacin da suke kashe mutane, suna kashe mutane a Nijar, dan lokacin daula ɗaya ne kawai, ba dauloli ne daban, daular Usman, daular da suke Usman Dan Fodiyo ya zo ya kafa ne. Suka zubar da gawawwakin bayin Allah da wayanda suka ce ba su yarda da su ba, sannan suka kafa nasu tsarin. So bayan wannan mu dai a nan ba samu wani lokacin da bayan da Turawan suka ce wai sun ba da mulkin mallaka, ai sun fasa mulkin mallaka, sun ba da 'yancin kai wai. To ba a samu wanda sai ya zama sun riga sun yi ma wasu tarbiya, sun wanke kwakwalensu. Mutum za ka gan shi da babbar riga, amma kwakwalwan shi na bature ne. Shi ba yana tunani ya koma abin da Shehu ya zo ya kafa mana, yana tunanin ya ci gaba da abin da bature ya kawo ne. Shi kuma abin da bature ya kawo zai taimake shi ne, kuma kafirci ya kawo. Kuma kafin ya kawo kafirci sai da ya kashe kakanninmu, ya yi abin nan, ya yi dalolin gawawakinsu, sannan ya kafa nashi kuma duk da wulaƙanci. An ce a nan Lokoja sai da ya ɗaga Alkur'ani, ya ɗauki tutar la ilaha illallah ya wurga shi a ƙasa, ya ɗaga tutar Ingila, sannan ya yi najasa a kan tutar la ilaha illallah da Alkur'ani. Ya ce, "Kun ga da wannan tutan shine tutan ku, to yanzu daga yau," sai ya wurga shi a ƙasa, sai ya ɗaga na Ingila. "Wannan littafi da shi kuka bi wai Alkur'ani, daga yau," sai ya wurga shi a ƙasa, ya ce sai dai ku bi dokan Amir abin, sai kuma ya yi najasa a kai a gaban sarakunan da suka yi ɗan mishi gardama, ya je tsare su a abin nan a Lokoja. Sannan ya ce ya kafa nashi abin nan. Shine fa yanzu abin da har yanzu ake a kai. To kun ga ya kamata a ce su mutanen da suke a lokacin, wasu ma jikokin Shehu ne, su ce ba su yarda ba, ko ba haka ba? Da bature ya ce ya ba su mulki su tafi, ba sai su dawo su yi tsarin Allah ba? Sai zama ba su yi ba, sai suka ci gaba. Dama ya riga ya wanke musu kwakwale. Sai musu abin da, sai suka ci gaba da ma bature abin da zai yi. Sai zama bature ya sa su ne a nan, su ba su da amfani, sai dai su taimaka ma bature wajen kwashe dukiyarmu a kai musu. Kuma kun ga yadda halin da muke ciki yanzu. Mu lokacin da muka tashi duniya, wato nan ƙasan faɗi, akwai wadata, makaranta ne akwai, wato in fact daga ƙasashen Turawa ma suna zuwa suna karatu, musamman a ABU suna zuwa suna karatu. Ko lokacin da mu muka yi makaranta, mun yi karatu ko a secondary mun yi karatu da Turawa, sannan mun yi karatu da Turawa a university. Wasu har sun zo suna masters, mu muna lokacin muna secondary ma. Wani abu ya kai mu, mun ga Turawa ne duk ABU sun zo suna, don su a wajensu a lokacin nan akwai ci gaban ilimi sosai. Kun lura da kun, to don haka lalcewa ake ƙara don suna kwashe dukiyarmu, suna kwashe arzikinmu, don sun sa wa'annan azzalumai ɗin nan su ci gaba da zama wakilansu nan wajen kwashe dukiyarmu suna kai musu. To bayan wannan duk abin da ya faru, ba a samu lokacin da wani ya ce a koma a zo a bi wannan tsarin da suka zo suka wargaza na Shehu Usman Dan Fodiyo, tsarin musulunci, ba a samu wanda ya zo ya yi wannan kiran ba sai malam. Malam ne ya fara zuwa ya yi wannan kira ɗin tun yana ɗalibi a makaranta. Dan wannan haka da kuke gani, A makarantar jami'a na Ahmadu Bello, a nan wannan harka din ya fara. Abin takaici, yanzu nakan ce ma 'yan uwa, ko da yake na ga kamar su 'yan uwanmu na Nijar, su har yanzu jami'o'insu suna nan, wato irin suna da mahimmanci. Amma nan an maishe da nan wajen sun zama kamar almajirai, irin almajirai da suke fara. Don yanzu abin da za su ci kawai suke nema, ba batun irin na da da suke tunanin makoman ƙasa. Cewa yanzu duk abin da ya faru za ka ga sai 'yan jami'a sun sa baki na cewa dan suna son ƙasa ya zama bai lallace ba. Amma yanzu in kun lura a nan ƙasan mu dai kan wannan kam ya riga ya mutu. Hatta 'yan uwa da suke jami'o'i ma suna da mutuwan zuciya, ya sa ba sa kome. Mutum yana cikin jami'a ba zai kome ba, ba ma ya san so a san cewa shi dan uwa ne. Amma in ya fito cikin al'umma, cikin in ana program kamar a nan yanzu zai zo, amma a cikin jami'a dan kada a kore shi, dan kada a tsangwame shi, dan kada a mishi, yana nan yana ƙoƙarin nuna shi ba dan uwa ba ne. To mutuwan zuciya ya kawo wannan, dan wannan harka daga jami'a ne ya fara. Malam na jami'a ya fara wannan harka ne. So sai zama ba a samu lokacin da wani ya zo ya ce a koma wannan abun da aka bari ba, sai lokacin da malam ya yi wannan. Kafin ma lokacin, of course, kafin a yi Funtua Declaration, kamar yadda muka ji shi ma Malam Rabi'u jiya yake faɗi, kafin a yi dama akwai harka ɗin yana nan, amma ana yin shi a asirce ne, ba wai an fito an yi bara'a ne kowa ya sani ba. Suna mana kallon 'yan MSS ne, Muslim Student Society. Amma by the time da aka zo aka yi declaration 1980, lokacin an fito ne aka nuna cewa mu malam ne ya fara wannan bara'a, sai mu ayyuhan nasu muka amsa, kuma 'yan kalilan wayanda suka amsa lokacin. Kamar yadda ma za mu ji malam ya faɗa a cikin jawabin tunawa da shekara 45 da yin wannan declaration ɗin, cewa lokacin da malam ke magana, a hankali sai mu muna nan cikin jama'a, mu da muna takabbarori don abin ya burge mu, amma su manyan-manyan brothers sai suna ta zamewa ɗaya bayan ɗaya suna fita. By the time da malam ya gama magana, shi kaɗai ne akan stage, don suna jin tsoron kada zo a yi musu wani abu. Kuma sai suka bi mu, mu ayyuhan nas, suna ta bin mu suna cewa, "Kai, kafa ku tsaya." Dan lokacin, kafin lokacin an fara wannan yunkuri din na a asirce, sai suna cewa, "Ka ku fa tsaya." Wannan EED muke ce mashi, External Enlightenment Department. Mukan tsaya bayan IBC, sai a yi ana tafsiri, malam ya mana tafsiri da karanta mana wasu littattafai wanda ya shafi fikira da kuma abin da ya shafi ruhi, tarbiyyar ruhi. Sai mu yi kamar mu ƙara mako ɗaya muna yi, kuma lalle muna samun tasirin wannan, don idan muka fito daga waje za mu ji kamar mun fito ne daga wani waje da aka wanke dattin da ke zuciyarmu. Wato idan muka shiga cikin al'umma, idan muka shiga cikin al'umma sai mu riƙa jin kyaman kada wannan dattin al'umma din ya zo ya shafe mu. Amma in aka kwana biyu, tun da lokacin hutu kawai muke yin wannan, in aka kwana biyu, a hankali a hankali, kana gida a cikin jahiliya, kana makaranta a cikin jahiliya, kana cikin al'umma, sai ka ga ka fara sanyi, in tahajjud ne ya fara raguwa, in wani abubuwa ne da su gafu. Shi yasa ma asali ma bayan na hutuwa ɗin nan sai aka ba da shawarar mu riƙa yi kowane wata. Amma da bayan hutu ake yi, hutun ma na farko da na biyu, banda na uku lokacin ake yi. To kun gani, a lokacin ne malam ya fito a sarari, ya nuna cewa ya yi bara'a, ya kuma nuna mana wannan hadisin, ya karanta mana wannan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, Imam Ali ya ruwaito cewa idan ka ga azalimi yana zalunci, yana karya dokokin Allah, yana kin bin sunnonin manzo Allah. Wannan hadisin yana nan, wato yana da tsawo, amma dai a taƙaice ne, baya ba azalimi yana zalunci, kuma ba yana tursasa ma bayan Allah, kuma yana cin dukiyan al'umma, kuma baya bin dokokin Allah da na manzon Allah. Shikenan, in baka hana wannan azalumin da hannunka ba, da bakinka, ka hana da hannu da baki, in baka hana ba, ranar kiyama zai ɗauke ka ya haɗa ka a cikin jahannama tare da wannan azalumin. To wannan hadisin gaskiya ya ba mu tsoro sosai, shine da shi malam ya farkar da mu, ya ba mu tsoro sosai. Sai muna tunani, wai yanzu da kafin mu fahimci wannan, yana nufin tsakaninmu da jahannama mutuwa, muna mutuwa can za mu fada. To wannan gaskiya ya girgiza mu sosai, yana cikin abin da ya farfado da Ya sa wasu ɗan ƙalilan ne fa, dan ko da irin wannan taron da muke ba mu kaiwa 20. Da ma muka fara yawa sai mu ce alhamdulillah, an yi ijtima har mun kai 20 da wani abu. Kai, ai mu yi ta murna. Da da 10 ne, ba mu da yawa. A hankali aka yi ta karuwa, aka yi ta karuwa, har aka zo aka yi ta karuwa. Of course ana karuwa, ana malam na yin wannan declaration muka fara samun jarabawowi. Na tuna dai mu dai akan mu sisters ne abin ya fara faruwa. Dan na tuna har malam a lokacin ya ce lokacin da wasu mu aka tsare mu, har ya ce shi ba zai kwanta a kan gado ba, ba zai yi mene ba, zai har sai an sake mu. Dan ina jin tausayin mu, mu sisters ne abin ya fara fadawa a kanmu. Mun je wa'azi a wani waje, wata makaranta, da muna zuwa makarantu muna wa'azi. To daga nan ne kawai aka yi attacking ɗinmu dai, kai abin ya kai abin da ake waƙi'an Funtuwa shine na farko da ya faru. Ina tsammani na faɗa cikin littafi ko kuma ban faɗa ba, ina jin ban faɗa ba. Wannan littafin nan da na rubuta muna tsare, ban faɗa ba dan ban so na ce brief, shi yasa ban faɗi wannan detail ɗin ba. Amma sai na fara daga na Funtuwa, na Sokoto kawai, amma na Funtuwa aka fara. So wannan wato shine yanzu abinda shi malam ya kira mu kai shine mu dawo da wannan tsari na addini wanda domin shi Allah ya kawo mu duniyan nan, wanda da shi Usman Ɗan Fodiyo, Allah ya saka mishi da alheri, da shi da almajiran shi suka zo suka sha wahala, suka jaddada addini, suka dawo da shi. Turawa suka zo suka ƙarshe bayin Allah, suka tursasa wa bayin Allah, suka zo suka wulaƙanta Alkur'ani da tutar la ilaha illallah, suka zo suka kafa nasu. Shi ne yanzu malam ya ce mu yanzu mu tashi, ya zama dole mu koma kan wannan. Kuma ga ma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa da ire-iren su wanda suka nuna idan muka ci gaba akan irin wannan hanya din, wato ba mu hana zalunci nan da hannunmu da bakinmu ba, to yana ga Allah ya kai mu ga matsugunin azzalumi ya azabtar da mu. Kun ga ba gara azzalumi ba, ya sa ci dukiya a duniyar nan na jama'a, ya ji daɗin duniya, lahira dai ba shi da lahira, amma ya ji daɗin duniya. Kai ko baka ji daɗin duniya ba, baka ji lahira ba, kana biye da shi. Kuma in ka je can kuma a je a haɗa ka azaba iri ɗaya. Kaga ai ka zama ba ƙaramin wauta kai ba. To a kuma in ka ce za ka bi Allah a nan, ba fa ƙyale ka zai yi ba, za ka gamu da azaba, amma dagewa kake yi. So shi wannan kira ɗin abin da ya sa ke aka kira mu cewa a zuwa a tabbatar da addinin Allah, a zuwa a tabbatar da tsarin Allah, a yi watsi da ta tsarin Turawa, mu dawo da izzan addini don mu rayu rayuwa irin wanda Allah ke son mu yi a duniya, mu koma zuwa ga yardan Allah. Kada mu yi rayuwar da Allah zai yi fushi da mu, mu koma ga fushin Allah. Kuma abin takaici shine wannan fushin Allah an kai shiga azaban shi na har abada ne, ba zai kare ba. Shi ne kiran da malam ya yi mana. Kuma tun farko malam ya gaya mana, in ka ce za ka bi wannan hanyar, za ka sha wahala, za ka sha wahala kamar yadda manzo Allah da sahabban suka sha. Ba ƙyale ka za a yi ba. Kuma lalle mun gani ana farawa. Da can idan muna IBC muna gayyatan sarakunan gargajiya da manyan jami'an gwamnati suna zuwa. Yanzu kun gani ba wani waje muka je, mu fa muka biya kuɗi, mun biya miliyoyi wajen taron nan, mu muka biya kuɗi muka karɓi wajen taron. Amma kaga yanzu da kuɗin mu sun zo sun tursasa mana, sun ce mu tashi daga wajen. Kuma sun an ce mako mai zuwa 'yan Jehovah Witness ma za su yi taro a wajen. Kuma a garin nan Kano fa ne, nan Kano ne. Kai, abin takaici, kai, musulmi zuciyarsu ya mutu. Just imagine a Kano a ce 'yan Jehovah Witness mako mai zuwa za su zo. Ni ban ce a hana su ba, tunda dai suna da yancin su yi abin da suka ga dama, amma me yasa mu za su hana mu? Kuma mu ba kyauta aka ba mu ba, mun biya kuɗin mu ne. Amma kun ga abin da suka yi mana. Kuma ko a dokansu ba su da wannan ikon da za su yi haka. Kuma da gaskiya da ba dan mutanen wajen suna ta roƙon mu ba, mun ce ba za mu bar wajen ba, su zo din. Ba me suke yi ba, suna zuwa ne su buɗe wuta ba, suna da bindiga. To mu kuma muna da jikin bindiga din, su zo din. Shi yasa amma sai aka zo ana ta roƙo, ana cewa su mutanen sun ce har ma sun zo sun kama shugaban mai manager din mai kula da wajen. Muna wajen jiya da yamma sun zo sun kama shi. Shine aka zo aka ce mana su mu yi haƙuri ko da dan wayan nan wannan mutumin, su mutane ne suka ce abin nan, sai shi kenan. Amma da mun ce lalle ba za mu tashi ba.
Dan ko jiya program da aka yi yamma da ba a yi ba ai. Dan tun lokacin sun tada ƙayan baya, da suka ga mun zo muna yi ne mun ki mu tashi, shine suka zo suka kama shugaban wajen. Kuma kila in aka ci gaba ma, mai yiwa ba mu da me za su yi ba, amma da mun ce lallai suna iya zuwa, an dai zuwa din, amma ba za su hana mu ba. Kuma ni kawai wannan ko abin da ma yasa na kawo wannan magana, dan in ce ma yan uwa, kun ga muhimmanci a ce muna da wuri namu ko? Kun ga da muna da wuri namu, za mu fuskance su ne su kaɗai, ba wai su mutanen masu wajen su za su zo suna ce mana eh abin nan su an matsa musu, da Allah mu bar wajen a kaza. Kaga sai ya zama cewa su zo in ma irin na waƙi na Bakiyatullah za su yi ne, sai su zo su yi ko wani abu. Kun ga akwai muhimmanci ya zama yan uwa sun sa abun a zuciyarsu, ko ya zama cewa muna da wurarenmu a garuruwa da kuma musamman a Abuja akwai, sannan a garuruwa ma muna da wuraren yin abubuwanmu. In suka hana, sai mu koma wuraren da namu mallakin mu, mu je mu yi. Tunda nan wajen yanzu ma za su zo nan ma, ba wai ba za su iya zuwa ba, za su iya zuwa, amma akalla namu ne. Ka gani, in suka zo sai su zo, mu ma sai mu fafata da su. Bai wuce haka ba. Alabashi sai mu gane abin Allah kuma zai iya hukunci. Ba dai suna da bindiga ba, to Allah zai yi maganin su. Ai mun sha gani Allah yana maganin su. To don haka wato kuma dama shi abin da azzalumai suka saba kenan dama. Kuma kar ku ce za su bari ne, ba fa za su bari ba. Dan su abin da ya dame su yanzu, da manzo Allah sallallahu alaihi ya zo yana kira a Makka, menene me suwa suke su gumakan nan ne da ake bautawa su suka yaƙe shi? Ina ruwan su, ba ma su gani, ba sa ji. Su Abu Jahal ne, su Abu Sufyan, su wane ne, su suka yaƙi manzo Allah. Dan mene? Dan su ne wannan bautan gumakan ke musu amfani. Yanzu wayannan azzalumai ɗin nan, su da yake su karnukan ma na ƙasar nan, karnukan Amerika ne da su Faransa da su Isra'ila, karnukan su ne. Yanzu su iyayen gijin su ne suka ce su hana mu. Su wani lokaci abun ma su ba wai abun suna ma sun ma ga wani matsala da shi ne ba, amma su iyayen gidan nasu ne sai su ce wannan abun da kuke gani haka ne aka yi ta kallo na Iran ya zo kawai ya zama kawai suka ƙwace ƙasa. Kila kuma su ce haka nan abun nan, tunda yanzu ma gashi ma mun samu wasu ƙasashe kusa da mu, sun an samu wasu wanda da samu irin shi ne a nan ƙasan ma za a ce an samu wani ɗan ci gaba. To nan ƙasan mutuwan zuciya ya riga ya kama su sosai. Sojojin jahilai, mutuwan zuciya, 'yan sandan duka, security ɗin ma dukkan su jahilai, ba su san ma abin da suke yi ba, su da kishin ma ƙasan da suka ce suna abun nan. Amma kun ga kamar irin su Nijar, su Burkina Faso, su Mali da wasu ƙasashen Afirka, sun ɗan fara farfadowa dai haka. Ko da yake su ma nasihan da za mu yi musu shine wannan farfadowar da aka samu wasu sun yi yana da kyau, amma ba shi ne mafita na ƙarshe ba. Mafita na ƙarshe shine a koma tsarin Allah. In kuka koma tsarin Allah ko ba wanda zai iya muku, don Allah zai taimake ku kuma zai kare ku, komin makaminsu, komin makircinsu, Allah zai kasance tare da ku. Amma idan kuka rabu da azzalumin Faransa da su Ingila da su Amerika, kuka rabu da su, kuka ce ku za ku yi ku ne iyayen gijin kanku, ba ruwanku da Allah, to Allah zai ƙyale ku da su. Kuma in Allah ya ƙyale ku da su, za su fi ƙarfin ku. Amma kuka kama hanyar Allah, ba yadda suka iya da ku. Yanzu muna iya ganin Jamhuriyar Musulunci na Iran yanzu shekara 46 da yin wannan juyin, ba irin abin da ba su yi ba, ba irin, har yanzu suna nan. Ko kwanan nan ba suna cewa za su kai musu nukiliya ba, za su kai musu hari. To kun gani, ba za su taɓa bari ba. Shi fa Iblis ba zai taɓa bari ba, ba zai, ya riga ya alkawari, yana da yaran shi, su ne wa'annan mutane, ba za su taɓa bari ba. Amma mu kuma me ya kamata mu yi? Mu ma suna bautar Iblis, ba su bari ba, mu ne za mu bari? Mu ma su ba za mu taɓa bari ba. Idan ba mu bari ba, komai makamin su, to mun fi ƙarfin su. Ba yana nufin ba za su iya kashe mu ba, suna ma kashe mu. Ko makon da ya wuce ai sun kashe mana yan uwa, amma mu ne da nasara ko sun kashe mu. Kuma za su yi baƙin ciki cewa ko sun kashe mu, ba za su taɓa jin sun yi nasara ba. Dan baƙin cikin da za su yi shine cewa ko lokacin da ranmu ke fita daga jikinmu, duk da haka muna cewa Allah shine Ubangijinmu. Shine abin da zai sa su daɗe suna baƙin ciki kuma su kasa bacci ma da dare, su ce wa'annan wasu irin mutane ne. Kun lura da point ɗina?
Don haka dagewanmu, muƙawanmu shine nasararmu. Kuma daga ƙarshe Allah zai ba mu abin da muke so. Kamar misali a cikin Alkur'ani, na manta ko cikin Suratul Hujurat ne Allah ke cewa, yana kira, ko na manta wani sura ne dai cikin ƙananan surori na ko medium surori na, yake cewa, shin bana hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, wannan ko to a ciki to sai sannan ko daga ƙarshe sai Allah ta'ala ya ce wa ukhra tuhibbunaha. Wato shi wannan ko abin da Allah zai ba mu shine ya yarda da mu, ya kai mu zuwa ga aljanna, shine nasarar mu. Kuma aljanna a ina ke shiga? Sai an je can ko? Amma sai ya ce wa ukhra tuhibbunaha, akwai wani abu kuma wanda ku mutane kuna so, nasrun minallahi wa fathun qarib. Ku samu nasara a wannan duniya din, sannan kuma ku samu buɗi. Wannan zai zo, amma ba domin shi ne muke gwagwarmaya ba, ba wai don mu samu wannan muke gwagwarmaya ba. Don yana da kyau ka gyara niyyanka ya zama, because in kana yi ne don ka samu duniya, kaga ba za ka yadda ka ba da ranka ba, ko ba za ka sadaukar da ranka ba. Amma in kana yi don ka samu lahira, to shi ne ba za ka damu da abin da ya same ka, don ka tabbata kai baka yi hasara ba. In fact ma wani ma gara mishi ma ya yi shahada da ya rayu. Wajen wani zai iya cin jarabawan gwagwarmaya, azzalumai suna kawo hari, ya ci jarabawa, amma in aka zo lokacin da addini ya tabbata ya kasa cin jarabawa. Mai yiwa ya fara sa duniya a cikin zuciyar shi, dan ya ga duniya ya samu. A ƙarshen gani a Jamhuriyar Musulunci, wasu an yi gwagwarmayan da su kuma lalle sun sha wahala, wasu an sa kai su kurkuku, wasu an sa su a gadon, irin gadon lantarki ɗin, an azabtar da su. Sun yi wasu ma sai da aka yi nasara sannan mutane suka je suka balle kurkuku suka fito. Amma daga baya kuma ba su kare lafiya ba. Da suka ga yanzu abu ya zo hannu, sai kuma suka shiga shirme, sai kuma in the end suka kare kuma suna shirme din, wal iyazu billah. So wani ma kila ma nasaran shi ya ma fi mishi ana cikin gwagwarmaya ya tafi abin shi, zai fi samun nasara wajen Allah fiye da in ya rayu ma. Amma abin da zai samu ba za mu ji mun yi hasara ba shine dama ba muna yi don duniya ba ne. Ko da yake idan mun yi za a samu duniya ɗin, idan an yi da ko mu ba mu samu ba, wasu za su samu bayan mun tafi. Yaranmu za su samu, yan uwanmu za su samu, za su samu. Yanzu halin nan da ake ciki na talauci da lallacewa da lallacewar tarbiyya da tursasa ma bayan Allah zai kau, da kwashe arzikin ƙasa duk zai kau, ko ba haka nan ba? Amma in muka ce shi domin shi ne muka yi, ana cikin struggle ɗin, ana cikin gwagwarmaya ɗin, mutum ya mutu, kaga shi ne in domin shi kake yi baka samu komai ba kenan, kaga kayi hasara ko? Amma in kana yi don Allah ne fa, kana tunanin cewa za ka koma wajen Allah, kuma akwai lahira, akwai aljanna, akwai wuta. Kana son kada Allah ya fushi da kai sa ka a wuta, kana son Allah ya yarda da kai sanya ka aljanna, kaga baka yi hasara ba. Ko yaushe ka tafi, ko an kashe ka, ko ka yi mutuwa a na kan gado, ka san a cikin gwagwarmaya ka tafi, da haka hankalinka a kwance. Don haka yana da mahimmanci mu gane wannan kiran da ake mana. Kuma dama kamar yadda na ce, an riga an gaya mana fa akwai wahala, akwai barazana. Azzalumai ba za su ƙyale mu yadda ba su ƙyale manzo Allah sallallahu alaihi da sahabban shi ba, ba za su ƙyale mu ba. Yadda ba su ƙyale Shehu Usman Dan Fodiyo da sahabban shi ba, ba za su ƙyale mu ba. Yadda ba su ƙyale Imam Khomeini da sahabban shi ba, ba za su ƙyale mu ba. Yadda ba su ƙyale bayan Allah, duk wani bawan Allah da ya bi Allah, yadda ba a ƙyale shi ba, kuma ba ƙyale mu za a yi ba. In ma ka ga azzalumi sun ƙyale ka, kuna shiri da su. Kamar yadda na ce muku a da, lokacin da ake MSS, har muna gayyatan su, ko in ce manyan brothers, mu lokacin mu kanana ne, manyan brothers suna gayyatan su wajen kamar abin da ake ce ma formal opening. Za mu je a cikin bayanin da malam ya yi na kwanan nan, ya yi wannan ana formal opening. In fact, a nan ne ma malam ya yi jawabin Funtuwa Declaration. To akan gayyaci manyan baki, cikin manyan bakin har da su sarakunan gargajiya da masu mulki da menene. Kuma za ka ga sun zo a yi national anthem, a yi wannan, duk ba su damu ba. Amma ana fara bara'a suka diran mana, suka ce wayannan masu neman su tada fitina, masu neman menene, su ja hannu agogo baya, su koma da mutane lokacin raƙumi da dawakai da jakuna, kaza kaza kaza. Lokacin kawai suka yi mana ca.
Ba kawai da baki ba, da suka fara yi da baki suka ga bai yi amfani ba, suka kai duka, suka ga duka bai yi ba, suka fara kurkuku, kurkukun ma da bai yi ba, suka fara yanzu kisa. Ko ba haka nan ba? Kuma haka za su yi ta yi sai Allah ya ɗora ya sa abin ya fi ƙarfinsu. Allah kuma zai sa ya fi ƙarfinsu. Kuma ko ba komai, mu muna lokacin da muke sa ran cewa Imam zai bayyana ne, Imam Mahdi. Idan Imam Mahdi ya bayyana, amma ba wai za ka jira shi ne ka yi haka da hannu ka ce kana jiran shi ba. Tun yanzu za ka fara gwagwarmaya, because ba yana Allah yana sane da abubuwan da ke faruwa. Da haka in kana gwagwarmaya yanzu, shi ne zai sa in ya zo za ka yi gwagwarmaya tare da shi. Ai akwai mutanen da yanzu za su ce suna jiran shi, yanzu za su ce ba shi ba ne, dan su suna son su ji daɗin duniya ne. In ya zo kuma za su ce ba shi ba ne, don ba su son su sha wahala. Kusan ai ba wai yana zuwa kawai zai sa sandan Annabi Musa ya haka sai komai ya zama musulunci. Kun ɗauka haka za a yi? Fafatawa za a yi, fafatawa za a yi. Don haka shi ya sa ma wato ya kamata tun yanzu ka riƙa training ma, ya zama jikinka ma in ya zo ma kana jikinka lafiya kalau, za ka iya fafata ɗin. Kun lura da point ɗina? Idan kuma mutum ya riga ya bar duniyan nan ya tafi, akwai bayin Allah da Allah zai dawo da su. Ka yi fatan ya dawo da kai kana da ƙarfinka, ka iya ɗaukan makami ka yaƙi azzalumai. Kun lura da abin da nake nufi? Da haka fafatawa za a yi. Hatta shi Imam za a nemi kashe shi ma. An ce ma in za a nemi kashe shi, zai tashi daga Madina, zai ƙoƙarin zuwa Makka don neman mafaka. Shi da wayanda suka bi shi din, Allah zai sa ƙasa ta haɗiye su a wani waje tsakanin Makka da Madina. Da haka kun ga shi ma ba wai kawai yana zuwa zai komai kawai zai kawai za a wayi gari a ce, "Ah, me ya faru?" A ce, "Ai ba ku ji ba, ai Mahdi ya bayyana, ai yanzu duk azzalumai sun mutu, ai yanzu addini ne." Na fafatawa za a yi. Kun lura? In fact, in ma da abin da ya kamata ka roƙa yana cikin addu'an masu rai, cewa Allah ya sa ka yi shahada gaba gare shi wajen kare shi da kare addinin Allah. Don kada Allah ya rayu dai, kada Allah ya raya ni bayan ba Imam Mahdi. Yanzu a ce ba Imam Mahdi, Imam Mahdi ba zai zo ba, ai ba wani hope. To ina amfanin ma rayuwa? Ko kuma a ce ya zo ya tafi, ta tashin hankali kenan. Tunda in ya zo din zai tafi. To in ya tafi, duk wanda ya rayu a lokacin, wallahi sai dai nemi yadda zai mutu da wuri, don ko ba wani fata kuma. Tunda zan ce za a ƙara lallacewa, to in an lallace kuma ba fata. Kun gani? Amma yanzu me ya hau kanmu? Abin da ya hau kanmu shine yanzu mu yi duk inda muka samu kanmu, kowane ƙasa muka samu kanmu, mu yi gwagwarmaya yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ga azzalumi yana zalunci, yana tursasa bayin Allah, yana kwashe musu arziki, ya yi gwagwarmaya wajen ganin cewa wannan ya canza wannan al'amari. To abin da ya hau kanmu kenan yanzu, gwagwarmayan ne ya hau kanmu, shine number one abin da ya hau kanmu. Allah ba shi bayan gwagwarmayan duk wani abu na iya biyo wa baya. Shi in ma kana cikin gwagwarmaya Allah ya ɗauki ranka, kai ga kana da wani uzurin da zaka gabatar wa Allah, kuma kana fatan Allah ya karɓi uzurinka. Amma in ya zama kana zaune ne baka komai fa, kun ga wannan na nufin kowanne mu sai ya san wani irin ruwan rawa yake takawa wajen wannan gwagwarmaya ɗin. Ba wai ka riƙa zuwa in za a yi wa'azi ka zo ka ji wa'azi kawai ka kakkaɓe, sister su kakkaɓe hijabobin su, brother su kakkaɓe jallabobin su da menene su tafi ba. A kai ka yi tunani wani irin baiwa Allah ya maka, kai wani irin gudunmawa za ka bayar na wannan gwagwarmaya. Kana so Allah ya sanya ka cikin rundunar Imam wanda za su share mishi fage kafin zuwan shi, to kai mai kake yi don samun haka nan? Kana zagon ƙasa ne ga masu yi, ko kuma kana ƙoƙarin kai ka yi wani abu ne? Kana tunanin wani baiwa Allah ya baka? Ka iya rubutu ne ka yi, ka iya magana ne ka yi, ka iya duka biyu ne ka yi, ka iya dafa ma masu gwagwarmaya ɗin shayi ne ka yi, ka iya haɗa musu abun magana ne ka yi, ka iya yaɗa saƙo ne ta hanyar midiya da sauransu ka yi. Kai ya zama dai ba zagon ƙasa kake yi ba, kana kawo rigima cikin masu yin gwagwarmaya ɗin. Duk inda ka ga ana gwagwarmaya sai ka kawo rigima. Sannan kuma a wannan tafiyar da ake yi, kun gane, wanda ya kira mu shine malam. Kuma dama kamar yadda muka san Shehu Usman Dan Fodiyo da ya zo ya yi kira, shi kaɗai ya jihadi? Shi kaɗai ne? Ba shi kaɗai ba ne. Amma wane ne ya zo ya ki fara kiran mutane? Shehu ne. Amma kuma mutanen da suka amsa mishi sun taimaka mishi.
Waɗanda suka taimaka mishi sun taimaka mishi wajen yada saƙon, ko ba haka ba? Kun ga lokacin da Manzo Allah sallallahu alaihi ya zo, ba shi kaɗai ya jihadin ba, ko? Da ya fara kira, wasu ƴan kalilan sun amsa mishi, sun sha wahala tare da shi, kuma sun rayu tare da shi, sun yi yaƙi tare da shi. Su kuma wasu su sun wanzu bayan ba shi, sun yi ƙoƙarin isar da saƙon zuwa wurare inda Manzo Allah shi ma bai ma je ba, ko ba haka nan ba? Yanzu ma abin da ya kamata mu mu yi kenan. Yanzu malam ne ya zo yana kira wannan kiran, amma dole sai kowanne mu ya nemi wani irin rawa shi zai iya takawa wajen yaɗa saƙon, ba tare da kuma wani alfahari ba. Za ka yi ne don Allah, don ka san kai abin da ya hau kanka kenan, kuma kana jin tsaron gamuwanka da Allah, kana kan son ka sauke nauyin da kai ya hau kanka. Amma in ya zama kai da ka zo sai kana zagon ƙasa, kai ne kullum fitina, kai ne kullum rigima. Kama a nan garin, gaskiya na ji an ce akwai rigimammu da yawa. Ku yi haƙuri, da gaske ne an ce akwai rigimammu da yawa. Muna jin labari tun muna tsare, wallahi muna jin rigimammu da suke yi. Sai ka ga rigima idan Allah, wani riba za ku ci? Abin da ya kamata ku sani bayan Allah shine akwai 'yan uwa masu ikhlasi. To ku masu ikhlasi, ku yi hattara da ikhlasin ku. Akwai kuma miyagu, wasu ma an turo su ne. Kun gane? In kun ji wani ya fara, maimakon abin da ya tara mu na gwagwarmayan tabbatar addini, kaji ya fara kawo, yana ƙoƙari ya bullo da wani abu daban, to ka yi hattara da shi. Ko shi an turo shi, ko kuma wanda aka turo ya hure mishi kunne, shi bai sani ba, yana ma azzalumai aiki. Don wasu abubuwan sai ka ga, to don Allah, wani riba mutum zai ci yayi wannan abu? Sai ka ga bai ci riban komai ba. In ka yi tunani mana, duk kowanne mu yana da mala'iku masu rubuta aiki. Kai yanzu wani lada za a rubuta maka dan kana haddasa fitina? Duk inda aka yi kai hayaniya, dan hayaniya ne. Ba za ka yi da azzalumai ba, sai dai ka yi da 'yan uwanka musulmi, 'yan uwanku 'yan gwagwarmaya, shi da su za ka yi rigima. Kusa abin da ban takaici ko? To kuma dama Iblis ya ce ba zai ƙyale mu ba. Dama duk inda ya ga ana gwagwarmaya, sai ya yi ƙoƙarin ya kawo hargitsi a wajen. To kai yanzu abin da zan mana nasiha shine, kai za ka zama ma'aikacin Iblis din ne mai isar mishi da abin da yake son ka yi, tunda shi kadai ba zai iya yi ba. Ai wannan Iblis din mai wanda shi ya ma babanmu Adamu taurin kai, ya ce ya ma Allah taurin kai, ya ce ba zai, ai ba wai shi ne ko ina ko ina akwai shi ba. Yana da yaran shi a cikin mutane da aljan wanda suke isar yin mishi wannan aiki. Ba shi ne a koyaushe yake ko ina ba. So kana son ka zama ɗan Iblis ne mai mishi aiki? To ka dan haka abinda in baka son ka zama, ka ba kanka aiki. Wani aiki za ka ba kanka? Ka yi ƙoƙari mu gyara tsakaninmu da wanda ya halicce mu. Dan gwagwarmayar nan na addini ba za ka yi ba sai ka gyara tsakaninka da Allah. Mu gyara tsakaninmu da Allah, sannan kowanne mu ya tunanin wane gudunmawa shi zai bayar wajen wannan gwagwarmaya ɗin. Za ka ba da gudunmawa ne irin baiwan da Allah ya baka. In kana da kuɗi ne ka bayar, in kana da wani baiwa ne, ka iya waƙe ne ka yi, ka iya rubutu ne ka yi, ka iya magana ne ka yi, ka iya duka ne ka yi, ka iya midiya ne ka yi, ka iya dafa shayi ne ka yi. Ina nufin shayi wajen ana taro, sai ka raba ma mutane shayi misali, ko ka raba musu ruwa, ko ka raba musu abinci. Kaga kai ma ka duka an taru kenan, an samu lada tare. Amma kada ka zama mai haddasa fitina. Sannan kuma shi wannan kira din yana tafiya ne da shugaba ɗaya, ba shugabanni muke da su ba. Ba kun ga kun taba gani an samu shugabanni? In aka samu drivers biyu, a ce wani wata mota ne tana da steering a nan, tana da steering a nan, tana da steering a nan, tana da steering, wannan yana tuka wannan. Ku gaya mun yadda wannan motan zai yi. Ai mugun in ma ya tashi haɗari ma kila ban dai ma san me zai yi ba dai kawai. Kun lura da point? Because ba yadda za a iya zama haka ne. Kamar in nan da Shehu ya zo ya kira ce kowa ma a lokacin Shehu shi ma shugaba ne, zai yiwu? Shi wannan ya ce a yi kaza, wannan ya ce ya yi kaza, wancan ne, duk suna cin karo da juna. Kuma kan bai da nake cewa dama wannan hanyar fa sai an sadaukar, sai an sadaukar. Kada mutum ya zai baka tsoro da sadaukarwa, kamar yadda lokacin waƙiya wasu ana ba su tsoro da sadaukarwa. Sai an sadaukar. Ba wai dukan mu ne nan za mu shiga prison ba, ba dukan mu ne za a kashe ba, amma za a kashe wasu ɗan ƙalilan ma in an kwatanta da sauran yawan sauran.
Amma dole za a kashe ko ba za a kashe ba? Haka hanyar Allah take. Kai, ko da gwagwarmayan duniya ne ma yana samun wannan, balantana a ce kana neman lahira. Amma dole sai an sadaukar ko kuma ka zama kowa yana son shi ne wannan da zai sadaukar. Idan ya zama kuma wani abu wanda jiya na manta na son faɗa lokacin da aka yi magana na yamma ɗin, shine matsalan da muka samu wannan karon da aka samu waƙi'a na Buhari, shine a da can duk waƙiyoyin da ake samu yakan zama idan mutum ya ga waƙi'a, wasu ma suna barin gari da ba za su iya ba, sun ji wahala, sun ga yayi musu wahala, sai su bar garin su koma wani gari, inda kamar garin da ake tursasa ma 'yan uwa, sai su bar wannan garin su koma wani waje, in komai ya lafa sai su dawo. To gara wa'annan da wanda zai zauna shi bai yi ba ya ce kuma kowa ba zai yi ba. Kun san matsalar da muka samu wannan karon shine wa'anda suka ce ba za su yi komai ba sai suka ce kowa ma ba zai yi ba. Idan mutum ya yi kuma sai su zarge shi, su ce dan mene zai yi, sai su ce me zai sa yi. Kamar jiya yadda nake faɗa cewa yes, mu yanzu ana da'awa ne, kuma malam ya sha gaya mana mu yi haƙuri, ba lokacin mu mai da martani ba ne, yanzu lokacin dauriya ne, mu yi kira da hikima sannan mu daure ma wahalar da zai same mu. Amma yana nufin har abada haka nan muke? Akwai lokacin da duk kullum ana dukan mu, an ture ka zuwa ga bango, me zai faru? In tura ya kai ga bango, kun gani? Akwai lokacin da zai zama akwai reaction ne, amma ba yana nufin har abada ba. To kada wata rana wani zai ce maka wai ai wannan ba hanyar malam ba ne, malam ba kan haka ya bar mu ba, gashi suna cewa za su kashe malam ɗin. To muna gun a kashe shi, wani kada ya zai ce maka ai malam har ya bar duniya ko dutse bai taɓa ɗagawa ba. To ai lokacin ɗaga dutsen ne bai yi ba. Idan lokacin ya yi, ko ba mu sha saba jin malam na faɗi ba, yana cewa duk abin da aka yi mana muna tsare. Shi wannan wawan Lawal Daura ɗin nan ya zo ya sa wasu su cikin na ƙasan shi su zo su bugi cikin malam. Mun gano bayan sun tafi abin da suka zo yi kenan, cewa yanzu lokacin sun ga wannan wawan an fita da shi, wannan wawan dogo ba hankali, an fita da shi rangaranga kamar ba zai dawo ba, sai suna neman sulhu, sai suka zo suka ce to yanzu malam za a yafe ne? Sai malam ya ce yafewa? Ya ce duk abin da aka yi mana ba mu manta ba, kuma ba za mu manta ba, kuma ba mu yafe ba, kuma ba za mu yafe ba. Ya ce in kun ga ba mu rama ba, lokacin ramuwa ne bai zo ba. Sai wannan ya ce gaskiya ne, abin nan zalunci baya dawwama, amma malam, wani zai zo, shi wannan wawan Daura ɗin wai zai zo, ka san irin bayanin da za ka yi mishi, wato ka san irin maganan da, wato shi ba zai iya komawa ya faɗi wannan ba. Ya ce gaskiya ne, gaskiya ne, abin da aka yi muku lallai ba wanda zai iya daure wannan, amma dai ka san dai irin abin da za ka ce. Sai da ya tafi malam ya ce an sa shi ya zo ya bugi cikin ne ya ga menene za a yi, tunda yanzu suna son sulhu a lokacin kafin a ce wawan ya dawo, sai suka ci gaba da muguntan da suke yi. Kun gani, tun ma lokacin muna tsare a Abuja. Kun gani? Don haka su ma sun sani. Kun ga malam kuma publicly ma ya sha faɗin wannan cewa duk abin da aka yi mana ba mu manta ba, ba za mu manta ba, ba mu yafe ba, ba za mu yafe ba, kuma mu wallahi za mu rama, ga wani kuma wallahi za mu rama. In kun ga lokacin ba mu rama ba, to lokacin ramuwa ne bai yi ba. Dan idan lokacin ramuwa bai yi ba ka rama, to yana iya, kamar yadda akan ce takobin da ka fitar kafin lokacin shi yana iya ji maka ciwo kafin ya ji ma wani ciwo. Kun lura da point ɗin? So kaga yanzu, kamar yadda nake faɗi jiya, muna fatan Allah ya kare mana malam, amma mun san malam ba wai dukan, ba wai za mu ci gaba da rayuwa ba ne. Mun riga mun daɗe a duniyar nan. So anytime Allah na iya ɗaukar ranmu. So kada malam ya tafi, wani ya ce mana ai malam bai taɓa cewa a rama ba. Dama lokacin ramuwan ne bai yi ba, in ya kafin lokacin ramuwan, to wa'inda kenan sai su ci gaba da zama ana ta dukansu. Ballantana idan su ne suka kashe malam, ai sun buɗe ƙofan bala'i kawai. Tunda dama malam ne ke cewa mu yi haƙuri, ko ba haka ba? Kullum shi yake cewa mu yi haƙuri, da ta nuna da tuni an yi an gama. Amma shi yake cewa mu yi haƙuri. Tunda ni akwai, na tuna lokacin muna tsare, wannan wawan gajeren Mugu ɗin nan ya zo, na ce ni in na gan shi zan iya luma mishi wuka a ciki. Tunda su suka kashe min yara na, a gaban ido na suka kashe min yara na. Na ce in ya zo, shine malam ya ta bani haƙuri. Da ba don ya bani haƙuri da na koya mishi hankali. Don dai kawai malam ya bani haƙuri ne. Kun gani? A in ga waɗanda suka kashe yara na a gaban ido na suka kashe yara na ina kallo. Amma da haka da dan wuyan shi a yanke, rabin wuyan shi a yanke a gaban ido na. Har Humaid kwakwalwan shi ya tarwatse har a jikinmu ya zubo. Muna kallo. Haidar ya tashi ya ce mun, "Umma, Abba, in fita ni ma a kashe ni. Kun ga an kashe yaya Hamad, an kashe Humaid. Don haka ni ma in fita a kashe ni." Don ni tun farko ni na ce musu kar ku yi wani action sai idan malam ya ce a yi. Don haka shi yasa ya tambaya malam lokacin an harbe shi ma an harbe ni. Sai malam ya shiru so biyu yana tambaya, malam bai ce komai ba. Sai na ce mishi ka fita. Sai ya fita, sai aka harbe shi. Yana fita su huɗu suka buɗe mishi wuta. To wayanda suka yi wannan zan gan shi mishi dariya? Ni na so wallahi da ya zo da. Amma ya zo ɗin. Amma da yake malam ya riga ya ce yi haƙuri. Ya ce ba haka ya kamata yi ba, kada yi. Da zai sha mamaki. Ka san zai ɗauka cewa gani nan an ji mun ciwo, gani ina fama da jikina, lokacin ma ina aiki da wheelchair ne. Da ya ji wuƙa, kafin su gane abin da ke faruwa da na yanka mishi ciki. Amma malam ne ya ce yi haƙuri. Kun san abin da ya sa nake gaya muku wannan? Malam ne yake ba mu haƙuri. Wallahi in mu ne da tuni an yi an gama. In suka kashe malam ba fa mai ba mu haƙuri. Eh, ba wanda zai ba mu haƙuri. Amma in suna so su gwada su gani. Don ko akwai mutane da yawa wanda tuntuni wallahi da sun koya musu hankali. Amma malam ne da yake cewa mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, lokaci bai yi ba. Don haka abin da nake son faɗi cewa ba wai yanzu mu zama kidahume a halin da ake ciki, in wani abu ya faru mu ce ai malam bai ce, kamar lokacin waƙiya. Wasu ma ba wani abu ma suka ce za su yi ba, kawai muzahara. Wasu suna ƙoƙari su karya musu gwiwa kada su yi. Me yasa za ka yi haka ne? In abu ya faru, ai muna da tarbiyya daga wajen malam shekara da shekaru. In abu ya faru, abin da ke da muhimmanci mu yi amfani da hankalinmu, mu yi abin da ya dace bisa shari'a, kada mu yi abin da ya saba ma shari'a. Amma duk abin da muka ga ya dace, ya kamata mu yi shi. Ko lokacin waken Abacha, ai dan ƴan uwan nan da suka dage, shi yasa ba su kashe malam, ai sun so su kashe malam ne. Kuma ko lokacin kafin ma waken Abacha, su Babangida abin da suka so su yi kenan. Amma da suka ga ƴan uwa sun yi waɗanda suke action, kuma abin da ke faruwa a lokacin, akan samu masu sukan masu yin wannan, sai dai ba su ɗaukar abu su ce dole kowa sai yi abin da za su yi. Sai wasu su sai su yi shiru ko su ɓuya su riƙa sukan masu yi, wasu ma ba su a suka, sun san sun gaza ne. Amma dai masu yi din suna yi, da su ƴan ƙalilan Allah ke ƙwace ƴan uwa. Da shi Allah ke ƙwace bayan Allah. Kun ga abin da ya faru wannan karon sai zama opposite, sai zama ba haka nan ba ne. Amma duk da haka an samu ƴan uwa da suka dage, kuma Allah ya saka musu da alheri. Allah kuma ya ba su lada. Allah ya karɓi shahadan waɗanda aka kashe da ma waɗanda ake kashewa, waɗanda aka ji musu rauni, Allah ya ba su lafiya. Kuma Allah ya ba mu dagewa a tafarkin shi. Allah ya ƙara mana tabati. Allah ya sanya mana, ya sa zuciyarmu ya zama kamar ƙarfe, ba mu jin tsoron komai. Ya sa, kun ga yanzu abubuwa da suka faru, ni ko a mafarki ba zan taɓa tunanin za su faru ba, abubuwan zalunci da azzalumai suka yi mana. Amma kun ga Allah da taimakon shi ya ba mu dakewa. Ya sa abin da ko da labari na ji zan ɗauka, ya za yi haka ya faru, ya faru da mu. Amma kuma ya ba mu natsuwan zuciya da kuma kwanciyar hankali. Ya sa ba mu damu ba, gashi muna raye. Ni yaushe zan ɗauka, ni na tuna da aka kashe su Ahmad. Sai ana labarin Ummul Banin, aka ce ta rayu shekara 5 bayan an kashe 'ya'yanta guda huɗu ɗin nan a Karbala. Sai da na ce shekara 5, kai, ta bani tausayi. Shekara 5, ya tai da rayuwarta a shekara 5. To yau shekara wajen 11 kenan da kashe su Ahmad. Ko ba ku lura ba? Amma Allah ne, ba fa yi na ba ne. Wallahi ban taɓa ɗauka, ni fa ina son yara na sosai. Malam ma yana son su sosai. Da dare baya, ko yana tahajjud sai yayi ta zuwa wajen su. Akwai lokacin da ma ya sa kamera ma yana gani in sun tashi, yana ganin me suke yi.
Sannan kuma da dare ma za ki gani, ni sai na sa hijabi da haka bana zuwa, amma shi ko tahajjud ya tashi sai ya ji ya ga me suke ciki. Kuma shi suna ƙananan yara mun raine su ne tare. Wasu yaran ma da yake ni haihuwa na akai akai ne, cikin shekara 16 na haifi 'ya'ya tara. Da haka wani na bin wani, wasu kamar Ahmad da Hamid kamar tagwaye suka tashi. To yawanci idan na da ciki, to wannan yaron malam ne ke kula da shi inda yana nan, da yawanci kuma yana tsare, amma inda yana nan shi zai kula da shi. Kamar su kamar Haidar, shi kawai tun farko shi kawai sai zai sha nono ne ma zai zo wajena. Shi yaron malam a ɗakin shi ma ya girma. Sauran wanda ake tsare to ba su samu wannan ba, amma waɗanda suka rayu kamar su Ahmad da Hamid, abin nan tare muka yi ta kula da su, napkin ne, wanka ne, kome ba da abinci ne a baki, kome shi yake musu. Abin da ni ba zai iya musu ba shine ɗaukan yaro a ciki ko ya ba da nono, shine ni ne kaɗai nake yi. Kun gani? Amma wato yadda ya shaƙu da su, amma kun ga yadda Allah ya ba mu dauriya. Sai dai wani ya ji tausayin mu, ba mu jin tausayin kanmu. Alhali yara wato mun shaƙu da su. Ni abin da yasa na kuje, kun san abin da yasa nake gaya muku wannan? Idan Allah ya sanya maka jarabawa, in ka ɗauke shi da zuciyar imani, sai Allah ya baka dauriya, sai ya taimake ka, sai ka ɗauki abin da ba za ka ɗauka, za ka taɓa iya ɗauka. Kuma zai zama ba yin ka bane, yin Allah, taimakon Allah. Amma sai ya ga reaction ɗinka na farko da ya yi, ka yarda, in ka yarda shi kenan zai taimake ka. Sai wani ya ji tausayin ka, kai baka ji tausayin kanka. Don haka dagewa za mu yi, Allah mai taimako mu. In muka dage, Allah zai ba mu dakewa. Allah zai cire tsoron duk wani abu a zuciyarmu, ya sa tsoron shi kawai ne. Kuma ga formula: sallan dare, gyara tsakaninka da Allah da kuma lizimtan sallan dare, tahajjud, kaka yi wasa da shi. Kowane aiki ne ya ratsa, kaka taɓa wasa da shi. Yana wato lalura ne na mai gwagwarmaya. In kana yi ko yana cikin abin da Allah ke yi, sai ya cire tsoron kowane bil'adama a zuciyarka, ya sa tsoron Allah ne kawai a zuciyarka. Muna roƙon Allah tabati ga formula ɗin tabati, gyara tsakaninmu da Allah, musamman sallan dare da karatun Alƙur'ani yana da muhimmanci sosai. Salamu alaikum wa rahmatullahi.